Daidai lokacin da kake so ka ce ma kowa ka fi kowa bin manzon Allah, ko kuma ka fi kowa son manzon Allah, a lokacin ne kuma kake inkari ga wadda basalafe ne ya kira manzon Allah da farin jakade babba ɗan babba, har kake cewa.
Kuma kalman da yake cewa babba ɗan babba ɗin nan wata aƙida ce da suke so su gam, aƙida ce ta sufaye, aƙida ce ta jahilai. Ko baka bance ni ba, Malam Aminu? Maganan cewa babba ɗan babba ɗin nan, wato ɗan babba ɗin nan, aƙida ce ta sufaye, ta 'yan biɗa, wadda ta saba ma dukkan aƙidan Ahlus sunna. Ka san wannan aƙida shine ta ƙaryata inna biyu a baka finnari. Ita ce kawai, karkace wani abu. Kuma wannan aƙida ce ta jahilai, aƙida ce ta 'yan biɗa. Amma dukkan Ahlus sunna sun yarda da wannan hadisi, inna biyu a baka finnari.
Kuma sai kai da'awa a cikin maganarka, da'awar cewa me dukkanin 'yan bidi'a su ne suke tabbatar da iyayen annabi 'yan aljanna ne, alhali ba haka ba ne. A malamai, hatta a malaman salafiya da sauran malaman da ahli sunna ne ba salafiya ba, akwai waɗanda suka tafi akan cewa sun yarda da hadisin, amma ba dilala ne akan walidin annabi ba. Abi zai iya ɗaukan me? Abu Lahab. Akwai waɗanda suka tafi akan haka. Akwai kuma waɗanda suka tafi akan hadisin ma kwata-kwata bai inganta ba, kuma ahli sunna ne. Amma yau sai ka ce kawai 'yan bidi'a da sufaye. Me yasa kuke da'awar umumiya? Dukkan ɗan ahli sunna, ta yaya ya zamo dukka? A ji tsoron Allah, domin ba duk wanda ka ce masa dukka ne zai yarda dukkan ba. Wani zai je ya yi bincike har ya gano ba dukkan malamai ba ne na ahli sunna suka tafi akan wannan fahimta ko wannan ra'ayi naku. A ji tsoron Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.